ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 22 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na bakwai, shine alkiburu. Sannan muna cikin darasi na ƙarshe a ainihin wato mufsidin, shine darasin da malamin ya kulla mana, ilajil kibir, maganin girman kai. Tunda duk abin da aka ce cuta ce, illa ce, to yana da magani. Bayan da ya gaya mana illolinsa, yanzu sai yake gaya mana maganin. To ya faɗa mana magani na ɗaya da na biyu, za mu shiga magani na uku. Magani na uku, addu'a. Sai mutum ya ta addu'a, Allah ya tsare shi daga girman kai. In kuma yana girman kan ma, ya ta addu'a, ya nemi taimakon Allah. Wal isti'anatu billahi ta'ala, ya nemi taimakon Allah, Allah ya yi mar, sai ya yi mar. Ta neman tsari, Allah ka tsare ni daga girman kai, Allah ka tsare mu girman kai. Ya kai ta tayi. Ga addu'a nan da Annabi ya koya mana. An Jubair bin Mut'im, an karbo daga Jubair dan Mut'im radiyallahu anhu, annahu ra'a Rasulullah, shine wanda ya ga Annabi yusalli salatan. Shi Jubair ne ya ga Annabi yana sallah. Faqala, sai Annabi ya ce, Allahu akbar kabiran. Du'aul istiftah ce, tana da yawa, kala kala ce. To wannan tana ɗaya daga cikin du'aul istiftah. In ga dama zaka iya buɗe sallar ka da ita bayan kai kabbara harama ne, ka ce Allahu akbar, an gane? To kafin ka fara karatun Fatiha, kuma a ɓoye ake yin ta, sai ka zaɓa daga cikin addu'o'in, ana ce musu du'aul istiftahi, sunna ne yin su. Sai ka zaɓa. Wasu malaman sun ce wajibi ne. Aƙalla akwai wajen ka akwai kala 12. Muhammadu Nasiruddin Albani a cikin littafinsa Sifatu Salatu Nabi ya kawo su ingantattu, an gane, da dogaye da gajeru da matsakaita. Dama haka addu'o'in Annabi suke. Wani sa'in kana da nishadi sai ka ɗau doguwar kamar kiyamul laili kai kadai. Wani sa'in, an gane, sai ka ɗau gajeriyar. Wani sa'in sai ka ɗau matsakaiciyar. Ya danganta da yanayi a matsayinka na limamin ko kuma kai kadai. Wannan tana daga cikin du'a istiftahi. Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, walhamdulillahi kathiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asilan. Shi ma sai da yaso uku. Wa subhanallahi bukratan wa asilan, wa subhanallahi bukratan wa asilan. Kaji du'a istiftahi ce, tana daga cikin wata inganta, kai ta ka ɗauka. Sai Annabi ya ce, a'udhu billahi minash shaitani min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Da man ita ake yi. Annabi duk sallah sai yayi wannan. Sannan sai baka fara da Fatiha, a'udhu billahi minash shaitani min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Sai kuma ka ce me? Bismillahir rahmanir rahim, da aboye. Sai ka fara da Fatiha a bayyane idan sallar mai bayyane ce. Ita ce yadda Annabi yake yi. Sai yasa duk waɗannan abubuwan ba a jin sa yana yi a bayyane, da ainihin du'aul istiftahi din da ta'awizin nan. Wannan shine wanda ya tabbata. Dan Allah ana ganewa. Sannan sai wanne kuma? Sai bismillah, da a ɓoye ake yin su idan sallan ma ta bayyana ce. To kurin me zaka bayyana? Sai ka bayyana da alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ana ganewa. Sai saka ji suna cewa ai ba su ji Annabi yana yin bismillah ba, wanda bismillah ita ma wani ɓangare ne na Fatiha, lalle a ringa yin ta. To kaji ai da abu yake yin su. To mahallin karatun gashi, qala, sai Annabi ya fassara da kansa, ya fassara mana wannan abun. Yace nafuhu, da ka nemi tsari da shi, ashiri shine waƙa. Malam, waƙa ta baza, ba kowace waƙa ba, duk waƙoƙi wanda ba ambatan Allah ba ne, ba yaban Annabi ba ne, ba karatu ne na addini ba, an gane? To ka nemi tsari daga sharrin wannan waƙoƙin. Shedan ne, na shedan ne, shine min nafsihi din, daga waƙoƙin shedan. Allah, ina neman tsari gare ka. Ka san waƙoƙin shedan ba alkhairi. Gashi nan kaɗe kaɗe kenan yanzu da waƙe waƙe.
An gane ko, na ɓanna da fasadi, ka ringa neman tsari da su. Shine na faso. Annabi ne ya fassara wannan addu'ar tasa da kansa ya fassara. Wa nafahuhu din shine ba kine ka nemi tsari da shi ba. Me nafahuhu da kace daga nafahu, ai ma'ana al-kibru, girman kai kenan. Shedan duk duniya ba wanda bai girman kai. Ina fata an gane. To daga girman kai, Allah ina neman tsari gare ka daga girman kai na shedan, dan shedan ne zai cusa ma, an gane, ra'ayin kai girman kai. Wa hamzuhu, me hamzu? Ai na annabi ya fasara al-mutatu, hauka kenan, aljununu hauka. An gane, shedan ya ga dama yanzu zai bige ka, sai bige ka da aljanu su bige ka, ya ga zama mahaukaci. Yasa Allah ina neman tsari gare ka daga sharrin shedan. Daga me? Sai ka ce daga waƙoƙinsa munana, waƙoƙinsa, daga girman kai, ina fata an gane, daga hauka. To nan shine mahallin karatun wannan. Kaga annabi ya koya ma lalle girman kai ma nemi tsari da shi, a nemi taimakon Allah, a kuma yi isti'aza, an gane, a nemi taimakon Allah da ya tsare ka. Wannan magani ne, dan addu'a ita kanta magani ce. Allah ka tsare mu daga girman kai, Allah ka tsare mu daga girman kai. Sannan na jin daga cikin azkar ma na asbahi, na safiya da ake yi, akwai inda annabi yake neman tsari daga girman kai. An gane ko? Na dan manta addu'ar. Na huɗu, malam ya ce at-tawadu'u, magani na huɗu, magani na huɗu da yake maganta girman kai, to ka zamo mai kaskantar da kai. Kaskantar da kai yana taimakawa malam ya zamo girman kai ya tafi daga gare ka. Ana Anas bin Malikin, an karbo daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu kala ya ce, in kanat amatu, ana samun baiwa, min ima'i ahli Madina, daga bayi mata din, daga bayin, an gane, garin Madina, la ta'khudhu bi yadi rasulillah, takan kama hannun annabi. Suka ce ba kama hannunsa take kama hannu irin wannan ba, kinaya ce na tasarifi. Takan ce ya rasulullahi ina son ganin ka, ba wai ta kama hannunsa ba. Suka ce mubalaga ce, ba kama hannun annabi take ba, mubalaga ce wai dan ƙarshen ainihin wato tawalu'u da kaskantar da kai na annabi. Baiwa ta ce ya rasulullahi ina son ganin ka, da Allah zo mu je, zaka dan taimaka min akan wasu bukatu nawa na rayuwa, ko ina son mu tattauna da kai, ko ina son ka taimaka min wani abu ne ya dame ni. Sai annabi saboda sarrafuwa inda ka san ta kama hannunsa, sai annabi ya tafi. Fatan ɗaliƙu bihi, ya ta tafi da annabi haisu sha'at, inda ta ga dama, inda ta gizo da ya rasulullahi waje kaza ne nake so ka taimaka min, ko waje kaza nake so mu je, an gane ko, ina son in gaya ma shakawata, kukana, an gane ko, da abin da ya dame ni. Qala Ibnu Hajar, ga abin da Ibnu Hajar ya faɗa, ya ce fatan ɗaliƙu bihi haisu sha'at fi riwayati Ahmad, a ruwaya ta Ahmad cewa fatan ɗaliƙu bihi, sai ta tafi da shi fi hajatiha, a wata buƙatar da take so ya ainihin biya mata na taimakon rayuwa, na taimakon abubuwa na rayuwar duniya. Shine fa wannan hadisin fa, wancan zindikin fa yayin mummunar fasara fa, yana daga cikin fa wanda ya mummunar fasara. Bari ka ji, duk duniya ba wanda yayi. Domin me? Ga abin da Ibn Hajar ya ce, wa qad ishtamala ala anwa'in min al-mubalagha. Wannan hadisi ya tattare mana duk wani nau'i na kaiwa ƙarshe fi tawadu'i, wajen kaskantar da kai. Kawai abin da aka fassara kenan, kaskantar da kai ne irin na annabi. Li zikirin mar'a, da aka ambaci mace ma dunar rajuli, a ce yau mace ta zo ta ce da Allah ina son ka taimaka min, da Allah ina son ganin ka, ina son wasu bukatu na nake so ka biya min. Ba namiji ba, dan namiji wata ya kafi sarrafuwa, amma ba ka ce mace ba, an gane, ta gayyace ka, an gane, gidanta, ta gayyace ka wata buƙata take so ka biya mata ta rayuwa, kuma ka tafi. Dunar rajuli wala amatu, kuma aka ambaci baiwa. Na farko dai aka ce mace ma takan ce ya rasulullahi ina son kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, kuma ya taimaka mata, yayi gurgudun ikonsa, wanda in mai girman kai ne ba zai ba. Na farko dai mace ba namiji ba. Na biyu kuma aka ce baiwa. Dunal hurra baya ba. Wa haisa ammama bi lafazil ima'i, ya ce kuma da ya ce ma, da ya ce min ima'i ahlil Madina, ba amma ba kenan, ba an game ba ma, an ce baiwa daga cikin bayin Madina, ba a yi masu fesa bayin baiwar. Ai akwai baiwar da take gida madaukakin gida, ko baiwar da take kabila ko dangin annabi ne ma misali.
Dan Allah ana ganewa? Sai aka ce min ima'i ahlil Madina, ba ma min ima'i ahli Bani Hashim ba. Dan Allah kuna ganewa? Ba bayan wato gidansu ba ma. Kaga wannan, amma madanan da aka labaze ana nufin ayyi amatin kanat. Dan Allah kaji. An gane ko? Wallahi sai mai tawalu. Baiwa ma ba baiwar kabilarka ba, ba baiwar danginka ba, baiwa kwaman a gari kawai ta ce da Allah ina son ka zo ka taimaka min akan wani, da Allah ko kwasar ƙasa ce ta gidana za ka taimaka min da ita. An gane? A'a, wata sharar gidana ne, an gane, wani buƙata ce ta gida, an gane, wani a'a, da Allah wani markaɗe za ka yi min, a gaice ka ce da Allah ba da yadda zan kai min markaɗen nan, ko da Allah buhun nan nake so a taimaka min a kai min kasuwa zan sayar. Duk ba taimako ba ne? Baiwa kuma ka tafi zahu ka je ka yi, malam tawalu'u ne, kaskantar da kai ne. Wa bi qawlihi, faɗin da Anas ya ce haisu sha'at, ay min al-amkina, duk inda ta ga dama na kowane guri fa, ta gayyace ka daga cikin binni ta kai ka har ƙauye, ta ce tana son da Allah wani taimako ne nake so ka je garin mu kai mun. Wa ta'bir bil akhadhi, ya ce lafazin da aka yi bayani na ruko bil yadi da hannu, isharatun, malan nuni ne ila gayatit tasarrufi, zuwa ƙarshe wajen sarrafa shi sai da na Rasulullahi da ta yi. Ba yana nufin kama hannunsa ba ne kamar yadda na gaya ma. A ai ƙarshen sarrafawa ne a ce ma an kama hannunka. An gane da kyau ko? Ba ana nufin kama hannunsa take ba, a'a, ƙarshe wajen ta sarrafa shi yadda buƙatun duk da take so ya yi mata na buƙatun rayuwa, annabi yana yi. Wannan tawalu'u ne, ƙarshe ne a tawalu'u malam. Hatta law kana hajatuha, kai da a ce buƙatar ta ma kharijal Madina, a wajen Madina ne, annabi yana zuwa ya mata. Wannan ba koya mana yake tawalu na ƙarshe ba? Ina fatan an gane. Da Allah wani shugaba ne zai haka? Mai unguwar kuma ya ce ba zai yi ba, iya unguwarsu kawai zai tsaya, taimakon in ya kama iya unguwarsu ne. Ina fatan an gane. Ballantana a ce sarkin garinku ko gwamnan garinku, an gane ko, wata baiwa, an gane, talaka, baiwa talaka marashi, wata ba ta da kowa, tunda duk inda ka ce baiwa ai ba ta da dangi ne, ta nemi taimakon ka kuma ka fita har ƙauyen garinsu, har ƙauye ka je ka biya mata buƙatar ta ta rayuwa. Malam, wannan ƙarshe ne a tawalu, ƙarshe ne a tawalu fa. Wal tamasat minhu musa'adataha, har idan a wajen gari ne ta nemi kuma taimakon annabi fi tilkal haja, a wannan buƙatuwa ta ta rayuwa, ala zalika annabi yana zuwa ne mata. Wa hadha dalun, ya ce wannan yana nuni ala mazidi tawadu'ihi, akan ƙari kan tawalu'u, kaskantar da kai na annabi da yafi na kowa, wa bara'atihi, da barrantuwar annabi da kubutuwar annabi min jami'i anwa'il kibr, duk wani nau'i na girman kai annabi Allah ya tsarkake shi daga shi. Kaji fa abin da fassarar da malamai suka yi kenan. Wannan fassarar an gane da kyau ko, irin ta duk malaman tafsiri, malaman hadisi suka yi dangane da wannan baiwa Allah. To irin wannan tafsirin, irin tafsirin shi da yayi, irin jawabin da Zindiki Abdul Jabbar yayi aka ce ya kawo a littafi, kamar yadda yanzu nan ba ya ce kala Ibn Hajar ba, irinsa aka ce ya kawo a wani littafi na malamai sanannu masu tsoron Allah, an gane, ba zindikai ba, ba makiya addinin Allah ba. Dan ka ce da makiya addinin Allah, ai akwai su littafan suna nan. Abin da yasa ki kawowa, yana kawowa za a fahimce shi ne. Ina fata an gane, yasa ki kawowa. Amma a littattafai na zindikai, na kafirai, na fasikai duk akwai, dan a can yaje ya ɗauko, an gane. To amma ce aka yi littattafai na malamai na addinin Allah, billahi allazi babu. Kuma ai an gure din ya kasa kawowa din. Ina fata an gane. Kaji dai duk tafsirin da yanzu ma waɗannan suka yi. Kaji shi sai ya ce sha'awa, haka ya ce, sai ma'ana da ma'ana kamar nan, an gane, fatan ɗaliku bihi fi hajatiha, sai ya ce fi shahawatiha. Da kalmar shahawa da haja da bambanci da larabci. In an ce haja shine suka ce buƙatuwa ta rayuwa, amma an ce sha'awa ita ce sha'awa ta buƙatar ainihin ya mace kai lalata da ita. Abin da ya fasara kenan. Shine aka ce mara kalmar sha'awa, an gane, bata taɓa zuwa da kalmar haja ba. Kalmar haja bata taɓa zuwa da kalmar ma'anar sha'awa ba. Idan an ce haja da larabci, an gane da kyau ko, tana nufin buƙatuwa ta rayuwa, ba buƙatuwa ta jima'i ba a larabcin. Kaga nan wajen, a'a, ba za mu ce bai sani ba, tajahuli ne. Ba za mu ce bai san kalmar haja ba, yana sane da gayya, shi ake cewa tajahuli. An gane, so ake ainihin a batar da al'umma, so ake a ga abin zai karbu.
A ci gaba da yadawa. Shi burinsa, tunaninsa, wai ainihin su magabatan mu batattu ne, shi ne ba batacce ba. Idan Allah ana karewa su kuma ba bata cikin su. Dan kalmar haja hadisin ya zo da shi, kuma da suka tashi, ku kalli bayanin da yanzu Ibn Hajar yayi, duk aga bayani ne akan tawalu ko da ta zo ta ce, "Ya Rasulullah, zo ka taimaka min, wata buƙata ce da ni." Annabi ya je ya biya mata wannan buƙatar ta rayuwa. Me yake nunawa? Da ya ce, "Kai, sai na Abubakar, je ka, ni kamar ni baiwa zaki zo ki gayyace ni ki ce in je in kwase miki sharar gidanki?" Misali, ba taimako ba ne? In taimaka miki in siyo miki cefa ne misali, duk ba bukatuwa bace ta rayuwa? An gane? Ina da me yana da jama'a da dama da za su je su yi. Ina fata an gane. Duk wanda ya sa asabbai zai je yi, amma saboda tawalu'un annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce kai ko da buƙatar tata ta taimaka mata a rayuwa din ya danganta a wajen gari ne zan shi. Me yake duk kaga kenan sun fasara a matsayin me? Tawalu'u na annabi. Kowa abin da ya fasara kenan. Amma wannan zindikin sai ya ajiye, ya ga karatun ya sani, sai ya ce a'a, ta kama hannunsa ne ta tafi ya biya mata buƙata. Wai ya billahi ta sha'awa, wai ya billahi, abin da ya ce kenan. Ai an ce kuma shi kenan ya kawo inda aka yi wannan fasarar a hadisin da ya ce yi fatan daliqu bihi haisu me, an gane, haisu sha'at. A wata ruwayar fi fatan daliqu bihi fi hajatiha. Yanzu dan Allah sa Anas ne zai faɗi mummunar kalma wannan ga annabi? Anas dan Maliku. Abu ne zahiri, abu ne na nuna cewa yana kuma ana bayani ne a duk babin da za a ga sun kawo wannan hadisin, babi ne na nuna wa al'umma tawalu'un annabi. Tunda shine inda aka yi magana mace ba namiji ba ma, ta ce mala taimaka mun, kuma ya je ya taimaka mata. Aka ce baiwa ma ba ɗaya ba, an gane ko? Duk mai girman kai ba zai ba wallahi. Shine mutum da ake yi. Allah ka datar da mu, Allah kai maganinsa, Allah kai maganin ire-irensu, suna nan da yawa, ba yi kadai ba ne. Allah kai maganinsu. Anila Asawadi, an karbo daga Asawadi, kala ya ce sa'alta Aisha ta, na tambaya Aisha, tabi'i ne, ma kana nabiyyu, wani tawalun ake gaya ma, kai ma an ka ɗauka, an gane, sai ma maganin girman kanka an ka fara jinsa. Idan ciwo ne na zuci, in ka fara jinsa, ga yadda za ka yi maganinsa. Aka tambaya Aisha, ma kana nabi ya suna fi baitihi, mai annabi yake in ya shiga gidansa? Tunda ita za ta ba da labari. Qalat, ta ce kana yakunu fi mihnati ahlihi, annabi yana cikin yi wa kansa hidima, yi wa iyalinsa hidima. Suka ce mihnati ahli yana nufin kansa, a karan kansa ma, ba wai sai iyalinsa ba, yana wa kansa hidima. Inda kai yanzu magidanci mai gida za ka ɗarare ka kwanta, komai hidima ya ma, a kai mun ruwa, ba wai ba ka je ka zago ruwa a botiki ka zuba ka je ka kai ban ɗaki ba, sai dai matar ka taima komai hidima ya ma. Annabi bayan haka, annabi shi ke kansa hidima a cikin gidansa. Ta'ani tana nufin hidimata ahlihi, kaji ba, yi wa iyalinsa hidima shine ma'anar mihina. Fa iza hadaratis salatu, take ba mu labari, tace idan lokacin sallah ya halarto, kharaja ila salati. Amma dai yana gida, za ga yi wa iyalinsa hidima yake, taimaka musu yake. Malam mai girman kai baya yi wallahi, har yau har gobe. Don kana son kai maganin girman kanka a cikin gida, ringa taimaka matarka. Tana ɗaki tana shara, kai ka share tsakar gida, ka taho ka share soro, duk su suke yi. Ka zo kai wanke wanken, ka zo kai mata wanki, an gane ko? Ɗauki yaron ka ringa jijjiga, ita kuma tana can tana kulawa da abincin naku. Duk mai girman kai baya yi. Don kana son girman kanka ya sauka, ringa yin waɗannan abubuwa, annabi yana yi. Kala Ibn Hajar, kaji ba, duk hadisi sai malaman tafsirin sa sun bar tafsiri malam. Kamar yadda ka san malaman tafsirin Alqur'ani ko, wallahi duk hadisin da ka sani an rawaito sai malamai sun ma sharhin sa. Irin wannan sharhin shi ake so ka ɗauka ka fasara al'umma. Duk inda ka kai da ƙwaƙwalwa, 'yan makaranta na farko sun fi ka ƙwaƙwalwa. Duk inda ka kai da larabci sun fi ka larabci, domin su sun karɓo ne daga wanda suka zauna da annabi. Kamar yadda yanzu ne duk cikin ku ba wanda zai fi gane karatun nan nawa da nake yi, domin kuna kallo na, kuna ganin yadda nake yi da hannuna da bayani da wani abu. Wanda bai zo karatun nan ba ya ce kuma wai shi zai fassara min abin da na ce, ƙarya ne, ba zai iya ba. Sabon annabi su ne yan makaranta na farko, tabi'ai suka karɓa daga wajensu, su suka gaya musu abin da annabi yake nufi. Sai sa ake cewa warrawi adara bi marwihi, wanda duk ya rawaito hadisi ya fi kowa sanin abin da ya rawaito.
Domin in ya faɗa za a ga aikata wanda ya yi dangane da aiwatar da wannan umarni. Sai yasa ake cewa sabbai su ne farkon wanda za ka fara ainihin za su fara fassara mana ayoyin Alƙur'ani da fassara mana hadisan Annabi. Tabi'ai suka ɗauka daga wajensu, tabi'i tabi'ina suka ɗauka daga wajensu, tabi'i tabi'ina suka, har yau har aka kawo irin su Ibn Hajar. Wallahi karatun fiqh ma albishirin ka koyan sa ake yi, ba zama za ka yi karanta hadisi ba ka iya larabci ka fassara da ka ba a yi. Ka ji fa qala Ibn Hajar fi mihnati ahlihi, ka gani sai ya ce wa qad fassaraha fil hadisi. Hadisi in ya fassara hadisi shi ake ɗauka a fassara kafin a tafi fassarar wani. Aya Alqur'ani aya ce take fassara aya, shi ake cewa at-tafsir bil ma'thur. Ka ringa lura a wata al'ayar ta Alqur'ani in Allah ya faɗi wani abun a wata sura sai ka ji ya fayyace mana wannan abun. To an ta yi tafsiri Qur'ani ake ɗauko a fassara Qur'ani da shi. Haka hadisi, idan a hadisin akwai fassara ita ake ɗaukowa, ba a kuma tafiya wata fassara. Shine malam yake ce ma a hadisin an fassara, domin Aisha da bakinta ta faɗa, shine inda take cewa ai hidimata ahlihi, ita ta fassara da kanta, ta fassara bil hidimatin da hidima, dan ka ɗauki kan ka fahimci me ma'anar mihina. Wal muradu kuma bil ahli, ya ce kuma abin da ake nufi da ahli a nan nafsa, kansa. Dan kar ka ɗauka maka ce ko iyalansa yake wanke wanke da shara. Misali ne da kaji an ce fi hidimata ahlihi, ana nufin yi wa kansa hidima. Shine yanzu ka ɗau ruwa ka zuba ka kai me ka kai ainihin ban ɗaki kai wanka. Yanzu mu ba matanmu ne suke mana mama ka darare ko ba haka ba ne? Ɗakinka sai an zo an share ma, gadonka sai an share ma, duk ka yi da kanka. Shine ma'ana. Dan Allah ana ganewa. Ta ce au ma huwa a ammu min zalika, inji ya ce ko kuma abin da ya fi wannan ma, bayan yayi wa kansa hidima yana wa iyalin nasa ma hidima. Shikenan shine kamar da nace in an ce yayi shara tsakar gidansa ba laifi ba ne, yayi fi hidimata ahlihi din ya shiga, an gane. Amma dai ka iya kaddarawa a karan kansa yana wa kansa hidima, ba kamar mu da muke ɗararewa ba, komai sai an mana. Cokali wannan sai ta je ta wanko ma ta kawo ma cokali wannan ba za ka ɗan gashi nan a inda yake ba ka ɗauka. Wallahi akwai wanda na sani komai komai, kuma ƙarfe 1 zai dawo na dare sai ya zabga mata kira ya ta je ta dafa mati, ta kawo, ka kawo cokali, ta kawo kofi, duk sai ta ajiye. Nau'i kamar nau'i na bauta. Kaga wannan nau'i ne na girman kai. Dan Allah ana ganewa, kai wa kanka hidima. To kuma anan sai ya ce za a iya ɗaukar ma huwa a ammu min zalika, abinda ya fi ma gamewa daga hakan. Ai ma'ana bayan yi wa kansa hidima yana yi wa iyalansa ma din, yana taimaka musu, ba laifi ba ne. Wa qad waqa'a mufassaran, domin ga inda aka fassara, akwai inda aka ƙara, dan hadisi na ga muku ke fassara hadisi, akwai inda aka ƙara fassara mana wannan hidimar fi shama'ili, a cikin Shama'ilul Muhammadiyya litirmizi ta Imam Tirmizi. Ita ma mun yi ta a nan masallacin mu malam, ko jama'a mun yi ta ko? Malam Musa kana nan? Baka nan muka Tirmizi a Shama'il Muhammadiyya mun yi ta malam, kaji ko? Litirmizi ta Imam Tirmizi, sahihu ainihin sunan Tirmizi ne da muke yi, Imam Tirmizi shi yayi ta. An gane ɗabi'o'in Annabi da halayen Annabi kawai ya tattare mana. Min dariqi Amrata, ta hanya Amratu ana Aishata, Amra tabi'a ce, ita ta rawaito, ɗalibar Aisha ce, daga Sayyida Aisha, bi lafazin da lafazin ma kana illa basharan min al-bashari. Aisha ga ta ce da aka tambaye ta ma kana Rasulullahi yasna'u fil baiti, ruwa kenan, ma kana Rasulullahi yasna'u, me Annabi yake yin ya shigo gida? Sai ta ce inda ka san mutum daga cikin mutane. Kaga shi Annabi ya linka mutane kima da daraja, amma sai ta ce inda ka san normal mutane daga cikin irin mutane haka Annabi yake komawa, tare da me? Tare da ɗaukakar da Allah ya mar da girman da Allah ya bashi na annabi. Annabi, amma in ya shigo gida inda ka san mutum daga shauran mutane haka yake komawa. Dan Allah ana ganewa? Da Allah ku ji batun mutum mai kima, mutum mai daraja da duk duniya ba irinsa, annabin Allah, dan annabtaka ta fi komai da Allah ya mar. Amma in ya shigo gida ta ce sai ya zamo basharan min albashar, inda ka san normal, inda ka san mutum wanda ba kamar ba annabin ba, haka yake dawowa. Domin me? Ya fali thawbahu, sai ya ɗauko tufafinsa ya ɗinki, shine ma'ana ya fali. Wasu na fasarawa wai yana binciken tufafinsa don ya kwarkwata. A kuskure ne, babu kwarkwata a kayan Annabi.
Babu kwarkwata, dan ba kazami ba ne. Wai ya billahi da Allah ana ganewa. Eh, ba wanda ya fi annabi tsafta. Kakal kakal kayansa yake, amma idan ya yage yana dinkewa, shine ya fali thawbahu, yana dinke tufafinsa. Ba alama ce mai girman kai baya dinke tufafinsa. Wa ya halubu shatahu, kaji ba, mai girman kai baya ainihin matsar nonon tinkiyarsa. Akuya, tinkiya da nono, ya kama ya tsuguna ya ainihin makale kawahuwanta, a sa ƙwarya a tsakiya ya rinka matsar nononta. Mai girman kai baya yi, annabi yana yi. Wa ya hadimu nafsahu, kaji fasara ko, yana wa kansa hidima. To kaga ta ƙara fassara mana wannan hadisi, ya fassara mana ma'anar da ta ce fi mihinati ahlihi a waccan ruwayar. Yanzu ana buƙata a sha nono, matacciya ta tafi ta je ta yi ɗaukar azara da saran kwangwala ko, in ji ɗaliban Shehu Usman ɗan Fodiyo suka ce ba ka bawa kanka, ba ka bawa da kanka kake zuwa, ko ba haka ba ne ko? Da suke bayani dan Shehu Usman ɗan Fodiyo ya zo ya samu mata a ƙasar nan, a ƙasar Hausa, bayi ne kawai su suke mana, su suke zuwa su yi noma. Ga Muhammadu ba zai ga Annabi Muhammadu ba, yake suke ta faɗa a cikin waƙoƙinsu da bakan damiya. Ina fatan an gane da kyau ko? Suka yi ta nasiha a waƙe, suka yi da Hausa, an gane cewa ku yi tsarin matan gudan. A lokacin ba a tsarin mata, sai a ƙyale su, na gaya ma su ci kasuwa, su je su yi yawo, su je su yi noma, su yi menene, su yi menene. Ka ji annabi ne wa kansa hidima. Ina fata an gane, shine abin da ake nufi. Mai girman kai ba ya yi, shine mahallin karatun. Wali Ahmada, kaji ba, a ruwayar Imam Ahmad wa Bani Hibbana min ruwayati Urwata, daga ruwayar Urwatu ana daga Sayyida Aisha din. Can ruwayar wa? Ruwaya Amratu, nan kuma ruwayar Urwatu, duk ɗalibanta ne. Ta ce yuhidu thawbahu. Yanzu kalmar yuhidu daman can yufuli ba ka na fassara ma ba. Yufuli thawbahu ya na fassara ma? Yana ɗinke tufafinsa. Ai ga fassarar yuhidu thawbahu. Na sha gaya ma, na sha jin wasu na cewa wai yana babbin tufafinsa wai dan ya yi kwarkwata. Da Allah a daina wannan fassarar, ba daidai ba ce. Ina fata an gane. Ko ni yanzu ban taba ganin kwarkwata ba. Eh, ban taba ganin ta ba ni a gidana ko a ɗakina. Ballantana annabi zaka ce yana da kwarkwata. Yuhidu ake nufi, an gane ko? A'a, mai girman kai da kayansa sun tsage kai, to rana guda wani yake sawa ma, daga ranar ya bayar. Girman kai ne, wai ba zai su tsufa ba. Kayanka su tsufa, wannan alama ce ta tawalu. Ka sa tsohon kaya alama ce ta tawalu. Kai sai sabo kakal kakal alama ce ta girman kai. Har ya yage, wai ba za a je a ɗinke ba. Daga ran da ya yage da ƙwarinsa fes da shi, sai da ɗauka a bayar. A'a, sai ya sa zare da allura ya ɗinke, alama ce na tawalu. Dan Allah ana ganewa, mai girman kai baya yi. Ya zauna ya ɗinke tufafi shine ma'anar karatun yuhidu thawbahu wa yahsifu na'lahu, yana ɗinke takalminsa. Takalmi ya tsinke sai dai rabu da shi. Ha, amma baka dinke ba, in ka bayar ka je aka ɗinko ma ɗin, alama ce ta tawalu'u. Dan yanzu ne in dai ya tsinke ya rabu da shi, ya sa ma mai maho, ya sa mai faci, a ce an matsale, alama ce ta tawalu'u. Kaga dai wafihi a cikin wannan hadisi dai at-targhibu, akwai zaburarwa da kwadaitarwa fit tawadu ko wajen kaskantar da kai, dan an gaya mana mai gidanmu, shugabanmu. Wa tarki takabburi, a dai wannan hadisi malam akwai barin girman kai. Wa hidimatir rajuli ahla, da kuma mutum ya rinka wa iyalan gidansa hidima. Wallahi mafi yawa wasu ba sa yi, girman kai ne. Wani ko sauran gidansa ba zai iya sharewa ba, wala gana ya fita ƙofar gida ya share, ya zo ya kwashe kwatar gidansa, ba zai ba. Alama ne na girman kai, Allah ya tsare mu. An Jubair bin Mut'im, an karbo daga Jubair dan Mut'im, sahabin annabi ne. Kala ya ce taquluna fi yatihu, kuna cewa yana da girman kai. Wai mutane ne suke cewa ina da girman kai. Ka san dan an ga mutum wai baya shiga harkar jama'a sai a ce yana da girman kai. Ai shiga harkar jama'a daban, wataƙila baya son abu ransa ya ɓaci ne. Kawai shi ba zai zo majalisi ya zauna ba, lalle ya ringa zuwa majalisi ya zauna. In ba ga ya baya da girman kai ba, haka ba ne sam. Akwai alamar nau'o'in girman kai, akwai abin da ba nau'i ne na girman kai ba. Wai sun ce ina da girman kai, in ji Jubairu bin Mut'im. Ya ce wa qadara kibtul himara, alhali na hau jaki, wala bistu shamalata, kuma na sa a baya, wa qad halabtu shata, kuma na matse, na ainihin matso nonon tinkiya. Wa qad qala rasulullah, da kunne na na ji annabi ya ce man fa'ala hadha, waɗannan abubuwa guda uku duk wanda ya yi su, falaysa fihi min al-kibri, wallahi ba shi da girman kai.
Falaysa fihi min al-kibri shay'un misqala zarra, bai da girman kai. Mai girman kai baya hawa jaki. Mai girman kai ba zai sa a baya ba. Riga ce mara daraja a wannan lokacin. Ina kamar yanzu ka ce ka sa kokulin, ko ba haka ba ne? Yadin nan ɗan 500 500. Mai girman kai baya ba ga sai yan 200,000, 300,000, irin su wannan kayan suke sawa, irin su galila, irin su menene ko kuwa. Eh, kaga wannan alama ce ta girman kai. Amma a ce ga kashashen yadi ya ce ba zai iya sawa ba. Shay'un fihi shay'un min al-kibr. Da Allah kuna ganewa? Fiyatihu, ga nan zai fasara ma me ma na fiyatihu. Al-kibru, ai fi nafsi al-kibru. Sun ce a zuciyata akwai girman kai, haka suke cewa. Ni kuma na ce musu wa qadar kibtul haimara, na hau jaki, wala bisti shamlata wa huwa kisa'un, kaji ba wani bargo ne ya tagadda bihi da ake lulluba da shi, wa ya talaffafu fihi, ake lulluba da shi, yana da kauri. Man fa'ala hadha la mazkura, ay al mazkura. Annabi ya ce duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan da aka ambata, min rukubil himar, ya hau jaki. Yanzu aka hau keke, yanzu a shine mafi kankanta ko wallahi wani ba zai yi keke, gabur ma ba zai yi ba, da motar ma sai mai daraja can kankareriya. To amma sai a gan shi kan keke yana tafiya, mana alama bai da girman kai. Haka za mu ce wallahi ba zai iya hawa keke ba mai girman kai. Sai ya ce na hau jaki, wala bisu wala min rukubil himar wa lubusu shamla wa halbi shati, ay fa laysa fihi min al-kibri shay'un. Ai ma'ana fa inna hadhihi al-af'ala, waɗannan ayyuka, la ya'nifu minha, ba mai kyankyamun su, illa al-mutakabbiruna, sai masu girman kai. Dole na mai girman kai ba zai yi ba. Kuma annabi ya ce duk wanda ya zama da girman kai. To kaga an gana son kai maganin girman kai, shine abin da ake gaya ma, ringa aiwatar da irin waɗannan abubuwan ya su fitan ma da girman kai. Kamar da aka ba mu labari ko wai wata rana ko shi Usman dan Fodio yana zaune yana ba da karatu, ta tsohuwa ta shige da takalmi fadadar fadadar. Yanzu akwai wanda aka ce wai uwarsa da shige da takalmi sai ya tsawatar da ita, wai kuma wai malami ne. Haka aka ce fa, wai uwarsa ta shige da takalmi. Kai ka ji, kai din me, kai din banza, akan uwarka ta shige da takalmi, wai ya ce kakki ƙara shige min da takalmi nan. Kaga akwai girman kai malam. Ta shige da takalmi, ya zuciyarsa ta rinka raya ma kamar ni babban malami a duk ƙasar Hausa ba kamata ki shige min da takalmi. Ta rinka raya ma girman kai ne da jiji da kai. Sai ce a kira wata, a kira wata. Ta zo ta kwanta, ya kwanta, ya ce taka ƙirji na da kafaki da takalmin nan taka. Ta ce ai ce yake taka. Ta tattaka, ta tattaka. Ya ce to ki fito ki muga yadda zaki. Ya ce da zuciyar fito muga yadda zaki. Magani ne malam, wallahi magani ne, cutar da shi za ta yi. Haka take raya mar, shikenan ka ɗau mataki, shikenan ka zama wani mai girman kai. Sai a ringa dakatawa daga can da inda ga higiya na wani a ɗau kebur a zabga wa mutum, a ringa tamkarsa. Da wayanmu mun ga mutumin da duk inda aka zo aka yi mata tambaya, irin tambaya wai irin tambayoyin nan dan kada a ringa yi mata tambaya. An gane da kayi tambaya malam kana fita ya ɗalibai su bi ka baya, a samu kebur a ta tafkarsa, ai ta tafkarsa. Wallahi na san malamin da wayo na a garin nan, wallahi na san shi, ba zan faɗa ba. Kawo gobe ka ƙara yi ba ka wai dan wataƙila yi irin wannan tambayoyin dan kana gure shi, sai ka ce ainihin kiristoci, ka san kiristoci ne a ainihin cocin su ba a tambaya. Idan ka yi sai a ɗauko ɗin ka ce a rijistar da kai a cocin kakka ƙara zuwa, kakka ƙara zuwa, ya kore ka. Allah ya tsare. Ana Abdullahi bin Salamin, an karɓo daga Abdullahi dan Salamin, annahu marra fi suqi, sahabin annabi ne wanda bai yahude ne musulunta, daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa ba. Ya shige fi suqin a kasuwa, wa alayhi huzmatun min hadabin, kaji ba, ya yo ice, ya je jeji malam, ya so ya yo ice, ya ɗauko huzuma, an gane kulli na ice, ya rungumo ya ɗoro a kansa ko a kafaɗarsa ya taho. Faƙila da waƙa ce da shi, kai ma ya hamiluka ala haza, me kai ka ɗauko ice, babban malami irin ka dattijo? Wa qad aganaka Allahu an haza, Allah ya wadatar da kai, ga kanan da ɗalibai, ga kanan da 'ya'ya da jama'a da za su je su yi ma. Faƙala ya ce aradatu, kun ji ba, ina son an adfa al-kibra, an gane, in ije girman kai ne an nafsi daga zuciyata. Girman kai ne. Yanzu za ga ce in ka taho ka je kasuwa, annabi ya je kasuwa ya yi sayayya, sai sahabbai suka karɓe, ya ce a wa sahibu shay'i a haqqu bi shay'ihi, ku ƙyale man kayana. Ka tau zaka ga an kakkarbe, ka ce ka ɗauko jaka nan a leda a nan, roƙo kayanka. Mai girman kai ba ya yi. Ya taho tun daga kasuwa, gashi a ce babban malami ko babban mai kuɗi ba ya iya yi.
Ka bari ka riƙo kayanka, ka sa a kafaɗa ka, ka riƙo. Na fata an gane ko? Riƙo su. Annabi ya ce wa sahibu shay'i haqqu baya bari a ɗaukan mar. Ya ce ina son ture girman kai ne daga zuciyata. Sami'tu Rasulullah, kun ji ba? Ya ce na ji annabi ya kole yana cewa la yadkhulul jannata. Nan na ga mafataha, kuskure ne. La yadkhala, yadkhulu ko la yadkhulu, khu khu khu. Na fata an gane. Ai marufa, ai dakhala yadkhulu ne. Na fata an gane ko? Eh, duk da cewa a ka'ida ba a yi, amma min tadakhulul lughati. Idan ka karanta sarfu Abdullahi Gwandu a cikin Hisnur Rasini, a ka'idar dakhala, dakhala tsakiyarsa menene? Ba kha'un ba ne? Eh, to dukkan fi'ilin da yake da ainihin harafi na halqu, an gane da kyau ko? To fataha ake wa ainihin ainihu. Kamar yanzu ka ce fataha, sai ka ce ya fatahu, fataha za ka yi ma. An gane? Ai dakhala ya shiga. Dakhala ba halqu ba ne? Ha ba halqu ba ne? To banda dakhala shi kaɗai ne, sai dai ka ce ya dakhulu, da sai ka ce ya dakhalu a ka'ida. Inda aka ce kamar yanzu ƙara, a ƙara ne a wani a kawo min wani mai ainu din, ainu a tsakiyarsa harafi na halku, kamar ha babba, zahaba, zahaha, ba shine ainu ba? Sai ka ce ya zahaha, ya zahabu, haka ce ya zahabu ba. In dai har huruful halki kuke yi guda shida ne ko, idan suka zo a tsakiyar fi'ili shine ainul fi'ili, to fataha ake wa wannan fi'ilin, amma banda dakhala. Kuke yanzu dakhala ba ha'un yana ciki ba? Ha'un da ha'un da ainun da ghainun da hamza da ha babba ba su ne huruful halki ba? Dan Allah ana ganewa? To banda dakhala, ba za ka ce ya dakhalu ba, sai dai ya dakhulu. Dan Allah kuna ganewa? Duk inda kaga dakhala, ya dakhulu za ka ce. Nan kuskure ne, la ya dakhulu aljannata man fi qalbihi misqal khardalatin min kibrin. Kaji ba masu biyayya. Wannan hadisi ya ji, ya ce annabi ya ce wanda a zuciyarsa akwai misqalar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai yasa nake ƙoƙarin in ga duk inda zan ture wa kaina girman kai, in ture. Haka kawai tuhumi zuciyarka kawai tana da girman kai ma, ba wai kawai ta girman kan ma ya shiga ba. Tuhume ta. Me tuhumarta? Ina fata an gane. Je ka ɗauko ice, kaga za ka yi shigowa da shi gari daga kasuwa, za ka yi towa da kayanka ka doro. Ba na manta wani malamin mu, malam Allah Allah ina nan da rai, malam, an gane, Dakta Hamisu muke ce mana, professor ne yanzu, ya zama professor Hamisu, akan ce rakaka. Ina ba da sufi ne na gaske wallahi malam, akwai tawalo. Haka ya tafi ya so ice ya doro a nan kafada, ya siyo manja ya riko a baki, manja manja a leda, ya sa shi a baki ya riko, ya ɗauko ice a nan ya tawo gidansu saboda ya nuna baki da girman kai, baki da girman kai. Allah sufi ne na ƙarshe, malamin mu ne. Duk unguwan nan ba wanda bai kallar ba, aka yi ta kallon sa. Manja ya sa shi a baki ya ruko, wannan ya ruko. In ga gaba za ka iya haka ba, kana da girman kai. Haka kawai za ka ringa tuhumar kanka, bari in je in aikata kaza. Ina fata an gane. Fito ba hula a kanka kawai, an gane? Ka tafi inda za yi ma aski, ka tafi dan inda an unguwar garin zazzagaya, sai ga ba za ka iya fitowa ba hula ba. Kai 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 kai, fito ba hula malam, kaɗan ya yawo ta unguwar ku. Da Allah ana ganewa. Ka tuhume ta dan ba mamaki in ka kai ba zan iya ba, to ka ta'awizi, ka fara ta'awizi, kana neman tsari. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya datar da mu. Mu karasa karatun al-khatimatu, an gama yau ƙarshen karatun. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce usulul khadaya, kaji ba asali waɗannan duk wani zunubi wannan ne tushensa. Duk wani kurakure, duk wani laifi a duniya da aka yi wa Allah, wannan ne asalinsa. Ya ce kullaha, asali tushe, sai far'u, sai dai rehe. Amma in dai asalin zunubai ne a duniya, salasatun, uku ne. Alkibir, girman kai. Domin me? Wa huwa allazi asara iblisa, shi ya maida iblis ila ma sara, zuwa abin da ya zama. Shi aka fara yi a duniya, girman kai babban zunubi ne. Iblis shi ya fara yi wa Allah. Na biyu, wal hirsu, kwaɗayi, kwaɗayi, san duniya. Shi kuma huwa allazi, kaga kwaɗayin nan shi ne akhraja Adama, shi ya fitar da Annabi Adama min aljanna, daga aljanna. Ya ce kaga ka rage kwaɗayi, in ka rage kwaɗayin abin duniya zaka zauna lafiya. Amma ka ce kai komai kana son kai ka samu, to ko zaka shiga bala'i. Wala hasadu, na uku kenan, hasada, Allah ka tsare mu. Wa huwa allazi, kaga hasada kuma, allazi jarra'a, ita ce ta ainihin sabbabawa Ahada bani adama, ɗaya daga cikin ɗan annaba Adamu, ala akhihi, hasada ce ta sabbaba mar, an gane, ta sa yi ƙarfin hali, shine jarra'a, yi ƙarfin hali ya kashe ɗan uwansa, wa iyyazu billahi. Su ne zunuban da aka fara yi a duniya, su ne usulu. Hasada ita ta sa shi ya je me ya ga Allah ya fifita ɗan uwansa a kansa, an gane, ya je ya kashe shi. Faman wuqiya sharra hadhihi thalatha, duk wanda Allah ya tsare shi sharrin abubuwan nan guda uku, malam, faqad wuqiya sharru, Allah ya tsare shi duk wani sharri. Aka ce baka da girman kai, baka da hasada, baka da hirsu, kwaɗayin abin duniya, malam, ka kubuta daga kowane bala'i. Domin falkufuru, kaga kafirci, min alkibri, girman kai ne yake haifar da shi, sai yasa Iblis ya kafircewa Allah. Wala ma'asi, kaga sabo, min alhirsi, daga kwaɗayi ne. In dai zaka ringa kwaɗayin abin duniya da shauran kwaɗayi, zaka yi sabo. Duk wani sabo daga hirsu ne. Wala baghi wa zulmu, kaga zalunci da kiyayya, min alhasadi, daga hasada take tasowa. Annan bagayu kiyayya zaka ce, saboda an hada su guda biyu. Idan aka ce albagayu ba zulmu, to ya zama zalunci. Albagayu wa zulmu, kaga zalunci da kiyayya, min alhasadi, shi kuma daga hasada take tasowa. Nas'alullah, muna roƙon Allah, in jama'a yace an yaj'alana, ya sanya mu, min allazina yatawada'una lahu, daga cikin waɗanda suke kaskantar da kai ga Allah, wal khalqihi, ga halittarsa. Dan ana buƙatar halitta ma kai musu. Ga annabi yake tawalu'u, malam, yawa baiwa tawalu'u, baiwa malam. Wa yu'afiyana, Allah ka tsare mu, ka kare mu, min al-kibrin, daga girman kai, wa ahlihi, da ahlin girman kai. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina, Allah kai salati kai sallama ga annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi wa sahbihi, da alayansa da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Anan zamu yi tsayawa. Waɗannan tambayoyin Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu yi, sai mu tashi sabon darasi, saboda yanayi na lokaci. Gashi kuma akwai ainihin wato babban limamin mu nan na masallaci, Malam Awwalu, ɗansa, dan ya ce ba kani bane, ɗansa ne, ɗansa ya rasu, wanda ɗaya yake a wajen jiya, wanda ya samu shahada. Allah ya karɓi shahadar tasa, tunda shahada ne. An tafi neman abinci, malam, an je ana yin aiki na ainihin wato kafinta, ya faɗo daga saman katako ya cakar a wuya, a take anan ya rasu. To kaga alama ce ta shahada, neman abinci aka tafi, malam. Lamarin rayuwa kenan. Sai yasa kullu yawmin na sha gaya muku, mu ƙara tsarkake zuciyoyinmu, mu ƙara yin aiki kullum, ka zama cikin kimtsi, malam. Kaga da safe kowa ya ga sanda suka tafi neman abincin da shi da Sadi dan uwansa, an gane, kanin malam Awwala din, an tafi nema. Amma kaga malam, wajen isha'i, wajen la'asar aka ce ya rasu, isha'i aka yi jana'izarsa. To kowa haka za ta yi faruwa gare shi. To in ka zama mai tsarkakakken zuciya, ka zama mai biyayya ga Allah, kaga shikenan, Allah ka karɓi shahadarsa. To lalle da buƙatar ajiya wa malam Awwalu gaisuwa din, an gane, da iyayensa da yan uwansa, ajiya ya musu gaisuwa. Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Na biyu, ni ma ya mun addu'a, zan yi tafiya yau, zan je dan wani ƙauye nan haka, na fatan an gane, in Allah ya yarda. Amma yau dai zan dawo insha Allah. A yi mun addu'a ni ma, ina bara Allah ka kai mu lafiya mu dawo lafiya. In Allah ya dawo gobe da asuba ma ina sa rai da ni za a yi karatun. Eh, ina sa rai za mu ci gaba da karatun da muka saba, amma dai a yi mun addu'a, zan yi tafiya, dan Allah a yi mun addu'a. Ya Allah ka kai mu lafiya, ka dawo da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya ije mana duk abin da ya dame mu. Allah ya gafarta mana. Allah ka jibanci lamarin mu. Na ka daga hannu, lokaci ya tawo ne.
Malam, wancan baya mun yi karatun mutane guda biyu cikin Bani Isra'ila.
Mutane guda biyu sun yi me?
Eh, cikin Bani Isra'ila. Ɗaya mai sabo, ɗaya kuma mai biyayya ga Allah. To akan samu cikin rayuwarmu wani ko yana da 'yan uwa ko haka ne, kana ta yi masa nasiha kullum kullum kullum. To kamar yadda wancan aka faɗa masa magana cewa kai ba kai kake ba, turo ka aka yi wajena. To mu ma akan faɗa ma mutane irin wannan magana, sai kana ta yi mai nasiha kullum kullum, ya samu wata magana mai zafi ya faɗa ma. Za ka daina yi mai nasiha ne ka ci gaba da yi mai addu'a, ko kuma za ka ci gaba da yi mai nasiha ne?
Kamar yadda kace, ya kace da yi addu'a din.
Tunda kayi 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 da tunda kuma gashi kullum sai ya ringa gaya ma bakar magana, kada bakar magana wata ta ƙara cutar da shi ma, tunda wancan kaga yadda ta cutar da shi. Ka gane ko? Yayin da dai kai kai kuma yana gaya ma irin wannan, kai ba annabi ba ne ba, ai ko ka kai waje na ba, ka matsa min kaza kaza, sai ka rabu da shi, sai ka ci gaba da yi ma addu'a ɗin kamar yadda ka ce, Allah shiryantar da shi, Allah shiryantar da shi. In an ga an ƙara samun wata munasaba, sai a ƙare ma addu'a ɗin, sai a ƙare ma wa'azin, wataƙila ya wa'azantu, wataƙila ba zai wannan maganar ba, amma a ɗan sarara ma a yi ma addu'a zai fi. Na ga wani ma kamar ya ɗaga hannu na, ko ba ɗaga hannu ba? Abba, ina gaisuwa. Eh, ina gaisuwa, Abba.
Ta wannan hadisin nan na Anas da kake ake ba da misali da wancan, kafin ya shiga cikin tattaɓa hadisin magana annabin, sai da ya samu Sayyidina Anas, sai da ya zama wajen huɗu ko biyar.
A kansa.
A kansa.
Eh, Allah ya tsare. Eh, Allah ya tsare, Allah ya kare mu. To malam, ina jin ka. Allah ya tsare, Allah ya kare mu.
Irin halayen da suke nuna mutum yana da shi girman kai misali. Ana samun wanda zai iya yin ƙananan ayyukan kamar kai shara ko wuce amma irin sai ya ɗan zagaye inda mutane ba su gan shi.
Ba su gaike ba. Ka gani? To kaga ai nau'i ne din. Ka gani, kamata ya fito mutane su gan shi kuru-kuru. Ya ce zai iya din, amma dai yana ta ƙoƙarin ya ga ya zagaye inda mutane ba za su gan shi ba, wannan ma ya yakar. Allah, Allah da gaske nake ma, nau'i ne malam, ai shay'un ne min al-kibri. Ya dan ƙoƙarin kurun so ake mutane su gan shi din, menene? Wannan ya zuba da kima malam, bai zuba da kima ba wajen Allah, bai zuba da daraja ba malam. Abin da yake damun zuciya kenan. Ai mutane su ganka kima ka ta zube, ka rinka tunanin kada kima ka ta zube a wajen Allah. Sau nawa ka laɓe ka saba wa Allah, wanda wannan shine zubewa kima a wajen Allah. Ai kima ka ta zube a wajen Allah shine babban bala'i. Ba wai kibalin tana ba wata kima ka ta zube malam. Gashi kwaikwayo kai na sayyidina Rasulullah, kwaikwayo kai na manyan bayin Allah. Dan Allah yana ganewa, ga dai Abdullahi bin Salami, ka kuma kai me kai wancan bala'i, la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqala khardalatin min kibri. Malam, ayage shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana.
Akwai kuma abu wanda ke mai muhimmanci. Wani yana aikin gida, yana ko ɗan uwan sa ku shigo, ɗan uwan mata suna zuwa ce a ina ai ta mallake shi.
Ta ga ka wayar da kansu.
Yana kaza, yana kaza, shi kenan kuma rigima.
Ai sai ka wayar da kansu, ba haka ba ne. Kwaikwayon annabi nake yi. Don wannan yana hanawa jama'a su kasa yi din. An gane, kana wayar da kansu ka ce da Allah jama'a ku daina irin wannan batu. Eh, da Allah ba an gane ko? Ai wannan annabi yana yi, duk ba ku ji ba, sai ka jero musu wannan hadisi kaza, wannan mallake shi aka yi, mallake annabi aka yi, kwaikwayo ake yi kaza kaza, don ba wayar da kansu kuma shikenan sai wani bala'in ya shiga, kai kuma ka jazawa kanka kai ma wata fitinar. Ina fata an gane, su kuma su ja duk wannan, sai ka wayar da kansu ka fitar da wani abin daga ransu. Allah ka gafarta mana.
Idan an ga kayo abun nan ɗin gida, za a ce aikenka ta yi.
Eh, to duk wannan kaga raha ne ma. Ayan ka lura ma akwai na raha da menene, sai ka ce to ai da mun ai ana cewa mu duk bayin mata ne, ko ba haka ba ne? Daman maza ai bayin mata ne. Sai kai dariya, kai abunka kawai, ka shige wanka. Sai a ce ta aike ka. Ka gani, duk ba matsala wannan. Kuma ka gan ka lura wannan raha ne ma da shauransu. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yarda da mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma inna na'udhu bika min wasa'is safar wa ka'abatil manzir wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa tawi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min wasa'i safar wa ka'abatil manzar wal hawr ba'da al kawri wa da'watil mazlumi wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. Da rahama.